Ba zai yi ba. Tun muna shaida juna, wallahi ki gaya wa ƙaninki ya fito min da 'yata. Dan duk bincike ya nuna babu wanda yake ma'aura 'yata sai ɗan uwanki. Ya fito min da 'yata in zubar da hawaye a kanku, ƙarya kuke yi. Ba ku isa ba.
Ki yi haƙuri. Hajiya, ya kamata mu duba wannan al'amarin. Mu bi abin nan a sannu. Wallahi Haidar bai san inda yarinyar nan take ba. Ba ta hannunsa.
Rufe min baki. Ai kun san komai. Wallahi ku fito min da 'yata, ki gaya wa ɗan uwanki ya fito min da 'yata. Wallahi in ba haka ba, wallahi sai na wulaƙanta ku. Ba ku isa ba.
Tabbas ni ce shaida.
Ke ce shaida?
Tabbas ni ce shaida. Don ba wanda yake mu'amala da 'yarki fiye da Haidar. Don haka ya fito miki da 'yarki.
Ba ga zancen ba?
Kika ce ke ce shaida?
Kwarai kuwa ni ce shaida saboda ni malamar su ce.
Ba ga zancen ya fito ba? Wallahi ku gaggauta fito min da 'yata kafin wulaƙanta ku. Ku fito min da 'yata, ina gaya miki. Wallahi zan wulaƙanta ku. Tun daga kanki zan fara kafin zo kan ɗan uwanki.
Daga gidan su yarinyar nan nake. Sun ce kai ka ɓoye musu yarinya. Ka gaya min gaskiya, Haidar. Ka san ni mai taimakon ka ne, mai rufa maka asiri ne.
Ban gane ba.
Kar ka ɓoye mani, ka san ni mai rufa maka asiri ne.
Inna lillahi wa
Idan kai ka ɓoye musu yarinya.
Suhaila ɗin zan ɓoye? Haba, ya ke faɗa min wannan maganganu? Ke bai kamata ki fassara da wannan kalmomin ba. Wallahi ba ni na ɓoye ta ba. Tun ranar da muka je da ita, za mu shiga makaranta, ba mu samu damar shiga ba, wallahi tun ranar rabuwana da ita, wallahi ni ban san inda take ba. Wallahi ban san inda take ba, ba ni na ɓoye ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk tunaninsu akan ka yake.
Hajiya tana ciki ne?
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Kuma da ya aka yi?
Hajiya, ina so ki ban dama in shiga jikin Haidar don in samo mana labarin da yake tattare da shi.
Hajiya, kamar yadda na gaya miki, DPO ɗin nan tsakanina da shi mun yi mugun sabo. Ina so ki bani nan da kwana 2, da yau da gobe da jibi insha Allah ba za ki ganni ba. Amma kwana 2 nake so ki bani. Duk wani abu da kike tunani za ki same shi.
Kai. Na baki kwana 2 a wurin DPO?
Ƙwarai kuwa, kwana 2. Ko kwana 10 na ce miki, karki mamaki, babu wani abu da zai faru tsakanina da shi.
Ai ba na son saboda a dalili na wani abu ya zo ya faru tsakaninki da wannan mutum.
Babu abin da zai faru, kwantar da hankalinki. Ni na ce ki bani dama akan haka.
Na gode miki, na baki dama. Allah ya taimake ki. Na gode, Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya sa ki jiyo min abubuwan da suka cancanta. Raina ɓace ki, ni na san halin da nake ciki. In Allah ya yarda, ni na san abin da zan miki na alkhairi. Na gode miki. Na dawo kanki, Humaira.
So nake ki bani dama in shiga jikin Haidar sosai don mu gano wani abu mai mahimmanci a tare da shi.
Gani yake ba za ki iya ba.
Zan iya. Ina so in shiga jikinsa ne don in samo mana labari a tare da shi.
Kina da wannan kaidin za ki iya har ki shiga cikin Haidar har ki gano wasu abubuwa tare da shi?
Hajiya, zan iya. Zan iya.
Allah ya miki albarka 'yata. Allah ya miki albarka. Na gode miki. Kin nuna min ni mahaifiya ce a gare ki. Kuma na ga damuwarki sosai ƙarara akan ƴar uwarki. Allah ya miki albarka. Allah ya muku albarka dukanku. Ubangiji Allah ya ba ku mazajen aure na gari. Kin nuna min ni mahaifiya ce a gare ki. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Na gode miki. Na gode. Na baki dama ki je ki je da za a yi ki je ki. Allah ya ba mu sa'a. Na gode, kin ji? Na gode. Wallahi. Wallahi asirin wannan yaron ya tono. Ni na san irin wulaƙancin da zan masa da shi da danginsa da ƴan uwansa gabaki ɗaya. Saboda ya daki zuciyata da yawa. Wallahi ni na san abin da zan yi ma yaron nan.
Hello? Principal, ya gajiya? Ya kake? Dan Allah in ba za ka damu ba, ina son ganin ka a gidana. A'a, ba wata matsala. Tawo. Ba damuwa, sai ka ƙaraso. Na gode yauwa. Ai na gama da su ɗaya bayan ɗaya. Ai, Allah shi kyauta.
Ya za ka shiga makaranta ne gobe?
Kai no, kai baka san me ke faruwa a school ba?
Na me fa?
To iyayen wannan yarinyar Suhaila suna neman Haidar, wannan gayan ruwa a jallo suna neman sa, za su kama sa. Yarinyar nan Suhaila an neme ta an rasa, kuma ka san dama tare suke komai da Haidar da school da waje. To yanzu neman sa suke da 'yan sanda za su kama sa. Ko da yaushe suna tare da makaranta da wajen makaranta. To yanzu ba ta, an neme ta an rasa.
Laifinsa ne, wace shawara ce ban bashi ba, ya nuna ba haka ba.
Yanzu sai wani lokaci za a koma makaranta?
Ka ko makaranta shiganta sai abun nan.
Ya yi daidai kawai, yanzu dai sai an kira mu dai kawai kenan yanzu.
Shi ya jawo kansa.
Ba abin da ake faɗa mai kenan ba. Ya gyara takunsa amma ya ƙi ganewa.
Shi nan dai yanzu.
Laifinsa ne.
Shi ne kawai yanzu dai sai mun ji abin da malam ya ce.
Ni zan fita.
To, ba damuwa, amma ni ga abin da za a samu daga gurina, 5,000 ne, ba yawa.
Abin da aka samu kenan. Kar ka damu. Ka san DPO din mutumina ne.
Allah.
Wannan 5,000 din ma kawai na bakin kanta za a je a raba mu. Bayan na gama da DPO, akwai wata hanya.
Ban gane ba, wace hanya ce wannan hanyar?
Kar ka damu, za ka sani. Kawai bari dai na tafi.
A dawo lafiya.
Duk abin da ba zan yi ba, ban faɗin ni zan yi ba. So da ya gaza
Haidar, na san duk abin da yake faruwa. Dama ina zargin mahaifiyarta ita ta kashe min mahaifiyata. Idan za ka bani dama, zan taimake ka.
Ban gane me ke nufi ba. Wani irin ba da haɗin kai?
So da ya gaza furtuwa, bai kamata ya ɓoye ba. Gaurayi da ruwan jini, zuciya ta ji jini, wanda bai da idan gani bai kamata ya
Kin fahimta da ko?
Sun cika.
Abin da nake so da ke, wannan magana da na faɗa miki, dan Allah dan Annabi, kar ki manta da ita. Ki aiwatar fa.
Banda kai ma, baya ka riga ka bada kuɗi kuma kana sai ka yi magana. Dama kuɗin muke jira, ai tunda kuɗi ya samu ka, ai shikenan. Kai dai an gama insha Allah.
Dan Allah. Kin fahimta ne ko?
A'a, na fahimce ka. Tunda ka bada kuɗi ai an komai an riga an gama ai. Dama ai abin da ake nema ba gashi an samu yanzu, kuma me na wani bayani da yawa. Bari ma in kira shi a waya. Hello? Kana ina? Ka zo gida yanzu yanzu nan, ka zo ka same ni. Eh. To ina nan ina jiran ka. Sai ka ƙaraso.
Ya ji kwarjini wanda bai da idan gani bai kamata ya kwalla ba, da abin bai faru ba, da 'yan uwa ba su cutu ba, ko ina bai zaune ba, tsugunne ba ta ƙaru ba. Amfanin mai gani shi yake yin tsantsani, ai faɗa ya yi kunkuni, so ba za ya ƙidayu ba. Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, abitin bai wanzu ba, ya katse masu rayuwa.
Ranka ya daɗe. Eh, ga na shirya na fito. Ok, to yanzu na taho ko kuma na jira ka, za ka zo ka ɗauke ni. Ok, na taho inda muka saba haɗuwa? Kenan ga nan zuwa.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
Ashe ƙaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin ƙafa yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba ƙaramar matsala ba ce.